Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuad Umar, duk da kuke sauraron mu. Muna hope kuna having a good day. Za mu have a discussion, za mu yi tattaunawa tsakanin Kibla FM da wani bawan Allah wanda yake kun san shi wane ne, kuma ya samu wasu challenges recently, wasu abubuwan da yake ya same shi. Wannan bawan Allah kuma ba mu delay ba ku sunan shi. Sunan shi Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage daga Nigeria. Wuri yake Kano, Nigeria. Wasu kun san shi, an kama shi shekaran jiyan ga aka kai shi jail. Ya spend about a month or so in jail. Akwai maganganu da dama, amma bakin shi za mu ji maganar nan. Ku gear up and let's go. Right now on Kibla FM exclusive zai muna magana, faffasa kwai mu ji gaskiyar magana. Let's go. Brilliant. Ina ce muku welcome again to Kibla FM, suna na Fuad Umar. Honorable Barrister Hussein Hashim Hussein Fage, independent lawyer daga Kano State, Nigeria, wanda yake ya take upon himself, ya doki wato lokacin shi da ƙarfin shi da energy shi, ya shiga cikin wani magana, ya yi bayani na research. Amma muna nan kuma she muka ji an kama shi, an kai shi kurkuku, an kulle shi. To ban yawan magana, ban sa magana bakin shi, tunda shi yana nan tare da mu, bakin shi za mu ji bayanin da zai yi mana. Za mu je straight away daga Kano State, Nigeria, mu yi mishi sallama, iya amsa sallaman nan za mu kick off wannan tattaunawa tsakanin Kibla FM da wannan bawan Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Barrister kuma Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage, muna maka welcome to Kibla FM.
Welcome, Mr. Fuad.
Awesome. Barrister, wato muka ce ya kake, ko kana lafiya? Wato ya take a long time kai muna bayani, domin jin muryanka ba wai rana ɗaya kawai ne ba mu ji muryan ba, wata ya wuce, kwanuka sun wuce, duniya ba ji muryanka ba. Shi yasa ban ce maka ya kake kawai in expect kaman ka ce min kana lafiya. Muna hope kamar you're doing well, kuma ina son gabanin mu ci gaba da tattaunawa, ka doki minti 10 ka ba da wani opening remarks, being that this is your first time da kake magana tun ranar da aka sake ka daga kurkuku, ka samu freedom ka back. Honorable Barrister Hussein Hashim wato Fage daga Kano, Nigeria. Live on Kibla FM, mutan duniya ana sauraron ka. Kai muna magana na minti 10, sannan mu shiga cikin tattaunawar mu. Bismillah.
In the name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praises are due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of recompense, and the day of doom.
Na'am.
Help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger, or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the honest prophet, the precious prophet, the unique prophet, the unique prophet in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, great grandson of Hashim, and great great grandson of Abdul Munaf. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Aminatu bint Wahab and Abdullah bin Abdul Muttalib. May Allah's peace and blessing be upon the august and dignified members of his household and his august companions and those who follow footsteps till the day of judgment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. A yau ranar Laraba, 29 ga watan 12, shekara ta 2021, wacce ta yi daidai da 24 ga Jumada Ula, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dole ne mu wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Dole ne mu wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Dole ne mu wa Allah sakamakon darajarmu da ya ɗaga a yau, mu ma mun taka sahun jarabtar da Allah ya jarabci annabawansa da ita, da siddiƙai da shahidai da salihan bayinsa. A yau mun taka jarabtar da Allah ya yi wa manya-manyan waliyansa, manya-manyan bayan Allahnsa, irin waɗanda suka haɗa da Ibn al-Sikiti, Imam An-Nisa'i, Imam Malik, Abdulmajid al-Marwazi, irin su Abdul Jabbar, Sheikh Nasir Kabara, Amirul Wa'izina. Mune wa Allah godiya da wannan jarabta mu ma da ya mana. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Kamar yadda aka sani, a yau rana ta Laraba ta ba wa ranar samu mai albarka. Allah ya ƙaddara, ya nufa mun je gidan kurkuku da yake Kurmawa a nan Kano, Najeriya. Mun je mun ƙaro ilimi, mun ƙaro hikima, mun ƙaro fahimta, mun ƙaro dabaru daban-daban, wanda ilimin da muka samu babu jami'ar da za ka iya samun shi, babu littafin da za ka iya buɗewa ka samu wannan ilimi sai ka je wannan waje. Kamar yadda muka sani, a duk lokacin da aka ce an kai mutum kurkuku, to ba kai shi kurkukun shi ne matsala ba, a'a, me yayi aka kai shi kurkuku shi ne abin matsala, shi ne kuma abin tambaya. Kamar yadda aka sani, duk wanda aka ce an kai shi gidan kurkuku,
FM, Kibla FM.
wato abu uku ne yake sawa a kai shi, ko kuma duk wanda aka ga an ce an kai shi gidan kurkuku, ɗayan abu uku ne. Akwai wanda laifi ya yi na haƙiƙa kuma an tabbatar da laifin, aka kai shi gidan kurkuku. Akwai waɗanda jarabta ce da ibtila'i Allah yake ɗora musu a kai su gidan kurkuku. Akwai kuma waɗanda zalunci na masu mulkin zamaninsu shi yake sawa a kai su wannan gidan kurkuku. To, kamar yadda za a gani, mun je gidan kurkuku, Allah ya nufa mu je gidan kurkuku, mun je mun yi kwana 49 yau, kuma Allah ya ƙaddara ya nufa mun fito. Abin da ya kai mu gidan kurkuku ba sata muka yi ba, ba kisan kai muka yi ba, ba fashi da makami muka yi ba, ba zamba cikin aminci muka yi ba, ba fyaɗe muka yi ba. Abin da ya sa aka kai mu gidan kurkuku dalili ne ƙwaya ɗaya zuwa biyu na yaƙar zalunci da faɗar gaskiya. Wannan shine dalilin da ya sa Allah ya ƙaddara mu je gidan kurkuku. Kuma na sha faɗa, shi lauya dama an gine shi ne akan faɗar gaskiya, an gine shi ne akan yaƙar zalunci. Duk lauya idan zai ga rashin gaskiya ya shiru, duk lauya idan zai ga rashin adalci ya shiru, duk lauya idan zai ga zalunci ya shiru, to gwanda ya cire wannan rigar lauyan ya watsar da ita don ba shi da amfani. Dan akan abin da aka gine mu a jami'a shekara 5, muka je Nigerian Law School shekara 1, a haka aka gina mu, a haka aka training ɗinmu, a haka kuma aka tsara mu tafi da aikin lauyanmu against in.
Na'am. Against, muna ji ya samu wani break cikin networking shi, wai against wurin da mun ji shiru da wato barrister yi magana. Go ahead.
To, kamar yadda aka sani, kamar yadda na faɗa a tarihi, kamar yadda za mu gani, Chief Awolowo, Chief Obafemi Awolowo lauya ne, an kai shi kurkuku akan yaƙar zalunci da faɗar gaskiya. Kamar yadda muka sani, Chief Gani Fawehinmi lauya ne, an kai shi kurkuku akan yaƙar zalunci da faɗar gaskiya. Kamar yadda muka sani, Nelson Mandela lauya ne, an kai shi kurkuku, an tsare shi shekara 27 akan yaƙar zalunci da faɗar gaskiya. Haka aka kai Hashim Hussein Hashim gidan kurkuku, wanda shi ma lauya ne akan yaƙar zalunci da faɗar gaskiya.
Kibla FM.
Saboda haka wannan alfarma da Allah ya mana, wannan ɗaga ƙuduri da Allah ya mana, muka taka sawun annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayinsa, muka taka sawun manya-manyan bayin Allah wayanda Allah ya jarabce su da irin wannan ibtila'i. Saboda haka dole mu yi wa Allah godiya, dole mu yi wa Allah godiya, dole mu yi wa Allah godiya. Kamar yadda aka sani, a yau Allah ya yi mun shaƙi iskar 'yanci, mun je gidan kurkuku mun fito a kan yaƙar zalunci da faɗar gaskiya. Saboda haka
Na'am.
A yau
Na'am. Ina ce barrister ya samu wani. Na'am, go ahead barrister, muna jinka sannan mu soma tambayoyi.
Ya zama wajibi na ɗan wannan dama kafin mu shiga wannan program cikinsa sosai na miƙa godiya ta a madadin 'yan uwa da abokan arziki da barista AA Sani da dukkan lauyoyi da suke aiki a ƙarƙashin kamfaninsa na lauyoyi, da barista Yusuf Ammani Fage da dukkan lauyoyi da suke ƙarƙashin IY Halliru and Co.
Kibla FM.
Saboda tsayawa tsayin daka da suka yi babu dare babu rana, suka ga sai an tabbatar da gaskiya, an yi adalci, na fito daga gidan kurkuku. Wayannan lauyoyi guda biyu, barista AA Sani da barista Yusuf Ammani Fage, dole mu gode musu, dole mu nuna farin cikinmu yadda suka tsaya against all odds, suka tsaya sai an tabbatar da gaskiya, sai an yi abin da ya kamata domin a ga na fito daga shi wannan gidan kurkuku. To a madadin 'yan uwa da abokan arziki muna miƙa godiyanmu. Sannan dole na miƙa godiya ga al'umman musulman duniya. Tun lokacin da aka kai ni gidan kurkuku 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 zuwa yau kwana 49, al'umman musulman duniya masu son su ga an yi adalci, an tabbatar da gaskiya a wannan dambarwa da ake yi tsakanin Malam Abdul Nasir Kabara waɗanda ba su kai cikin cokali ba. Dole a gode wa al'umman musulmai saboda addu'o'i da suka ringa yi na ganin Allah ya taimaka mun fito daga gidan kurkuku don mu dawo mu ci gaba da yaƙar zalunci da kuma faɗar gaskiya. To dole a guwa al'umman musulman duniya godiya, musamman al'umman musulmai na Najeriya na jiha 36 da suke Najeriya, yadda suka ringa addu'o'i babu dare babu rana, suka ringa fatan alkhairi. Da yau yadda tun kafin na fito daga gidan kurkuku al'umman musulmai suka je suka cika bakin gidan kurkukun nan, aka rako ni har gida, ana zikiri, ana salatin Annabi, ana kabbara, aka kawo ni har gida, aka yi addu'a, aka yi fatan alkhairi. To dole ne wa al'umman musulmai godiya. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. To wannan shine jawabin godiya da zan yi. Abu na gaba, kamar yadda na faɗa, dole a yi wa Allah godiya, dole a yi wa Allah godiya, dole a yi wa Allah godiya. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode.
Masha.
Saboda haka Malam Fuad, A nan zan tsaya a wannan jawabi na gabatarwa da godiya.
Awesome. Awesome.
Sai mu fara shi wannan ainihin program.
Brilliant. Awesome.
Za tambayoyin da za ka bijiro da su, in Allah ya yarda, a shirye nake na ba da amsa daidai gwargwado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya, da kai Malam Fuad da muke magana da kai da wannan hira da za mu yi daga ƙasar Amurka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikis salam wa rahmatullah wa barakatuh. Wato muryan wato Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage, shi ya ba da wannan opening remarks da yake over a month ba ji muryan shi ba. Yanzu za mu shiga cikin maganan da kyau, amma kun ga kamar yana cikin good spirit, wato yana cikin lafiya kuma, alhamdulillah. Barrister, ka yi magana, mutane sun ji, amma yanzu za mu shiga direct. Kai matsayinka lawyer independent, kwararren lawyer da yake an san ka, me ya jawo ka ya saka ka cikin wannan shani? Wannan shanin ga case in ga, me ya kama attention ka, interesting ka, har ka zo ka bulla ciki? Shine nike so ka soma da wannan bayani kafin biyo da sauran tambayoyi. A bismillah, ai muna bayani.
To, Malam Fuad, kamar yadda aka sani, kafin na amsa wannan tambaya da kai,
Na'am.
wannan gidan kurkuku da aka kai ni ne kwana 49, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tun ina cikin mahaifiyata, Allah ya tsara, Allah ya rubuta, Allah ya shirya, Allah ya ƙaddara zan je gidan kurkuku daga 9 ga watan 11 zuwa 29 ga watan 12 na wannan shekara. Kamar yadda muka sani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne, abin da ya aikata gaskiya ne, abin da aka yi a gabansa ya tabbatar gaskiya ne. Ya gaya mana cewa mutum tun yana cikin mahaifiyarsa
Na'am.
yana gudan mani, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana gudan tsoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya ce zai aika masa da mala'ika domin ya busa masa rai. A umarci wannan mala'ika da ya rubuta masa kalmomi hudu: ya rubuta masa arzikinsa, ya rubuta masa ajalinsa, ya rubuta masa aikinsa, ya rubuta shi ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa: "Summa yursulu alaihi malakun fayunfakhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalmat bi katab rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'idun." To, tun ina kwana 120 a cikin mahaifiyata, Allah ya tura mala'ika ya rubuta cewa daga 9 ga watan 11 zuwa 29 ga watan 12 na shekara ta 2021 zan je gidan kurkuku. Saboda haka wannan abu ne da Allah ya riga ya kaddara shi. Sannan kamar yadda muka sani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi ingantacce sahihi ya sake gaya mana cewa if the whole world will come together, will gather and join forces to harm you, they will never be able to harm you except what Allah Subhanahu wa Ta'ala had already destined against you. Again, ya ƙara cewa if the whole world will come together and join forces to benefit you, they will never be able to benefit you for anything except what Allah had already destined for you. The
Na'am. Muna ji.
Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in duk mutanen duniya za su taru, mutanensu da aljanunsu, su haɗa ƙarfe da ƙarfi don su cutar da kai, ba za su taɓa cutar da kai ba sai abin da Allah ya ƙaddara zai same ka na rashin daɗi. Haka idan za su haɗu su amfane ka, ba za su taɓa samun damar amfanan ka ba Sai abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara zai same ka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an ɗauke alƙalami, tawada ta riga ta bushe. Saboda haka wannan zuwa gidan kurkuku da muka yi, alhamdulillah, alhamdulillah, babu gudu, babu ja da baya, babu tsimi, babu dabara. Allah ya kaddara sai mun je sakamakon jihadi da muka ɗauko na addinin Musulunci da kuma kare musulmai. Saboda haka, Malam Fuad, kamar yadda ka yi tambaya kan wannan tarihin gwagwarmayar tun daga bacci na tashi aka tsire ta, to a program da na aiwatar na tsawon wata 4 na yi bayani daki-daki, dalla-dalla. Idan al'umman musulmai suka koma program ɗin da na gabatar na tsawon wata 4, duk mutane za su ji wannan tarihi da dalili da yasa aka zo aka rungumi wannan jihadi, aka rungumi wannan gwagwarmaya don tabbatar da gaskiya da kuma an yi adalci a inda ya kamata. To Malam Fuad, kamar yadda al'ummar musulman duniya suka sani, ranar 3 ga watan Fabrairu a wannan shekara da muke ciki, an samu tataɓurza tsakanin Malam Abdul Sheikh Nasir Kabara da wasu gungu na malamai a jihar Kano waɗanda ba su kai cikin cokali ba, waɗanda ake musu kira da malaman maja, wanda ni kuma nake musu kirari da Ulama of Kangaroo Amalgamation, wanda a yanzu sun sake samun suna Ulama'ud Daulati, Ulama'un Nairati. To an samu ta taɓurɗa tsakanin waɗannan malamai waɗanda ba su kai cikin cokali ba a jihar Kano da shi Malam Abdul Jabbar wajen ƙorafi da suke yadda yake gudanar da karatuttukansa da wa'azozinsa. Wanda ranar 3 ga wata a jihar Kano mun tashi da sanarwar cewa ta bakin kwamishinan watsa labarai na an rufe shi masallacin Malam Abdul Jabbar, an rufe makarantarsa, an hana shi wa'azi. Wanda ranar Alhamis zuwa ranar Juma'a ya ɗau zafi, wanda Allah cikin ikonsa dai ya kare, babu wani abu da ya faru. To daga nan abin da ya faru, sakamakon wani audio clip da su wayannan malamai da suke rigima da shi Malam Abdul Jabbar suka kai wa shi mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ya saurara ya ji, aka gaya mai cewa Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi, ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci. Mai girma gwamna ya ji wannan program, ya ɗau matakin da ya ɗauka. Ana nan ranar Alhamis 4 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, bayan an yayyaɗa wannan abubuwan, Allah cikin ikonsa bayan an kawo min naji, na fuskanci akwai lauje cikin naɗi a wannan audio ɗin da aka kai wa shi mai girma gwamna. To tun daga ranar 4 ga watan 2 na ɗaura gama, na ɗora wa kaina cewa ni ko sai na binciko wannan kalaman manya-manya masu nauyi, miyagun kalamai, kalamai marasa daɗin ji da aka ji suna fitowa daga bakin shi Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Shin a ina gizo-gizo ya saƙa? Shin a ina ya yi wannan kalaman? Shin yaushe ya yi wannan kalaman? Shin me yasa ya yi wannan kalaman? Tun daga watan 2, 4 ga wata, na ɗaura gama na ringa bincike, babu dare babu rana, bincike mai zurfi, bincike mai tsawo. Na ɗau wata 6 ina wannan bincike in gano a ina aka yi wannan karatuttukan, aka cucuro wannan kalamai marasa daɗin ji da aka ji su a bakin shi Malam Abdul Jabbar. Na bi karatuttukan shi Malam Abdul Jabbar, wanda Allah cikin ikonsa sai da na saurari karatuttukansa guda 236, wanda a cikin wa'annan karatuttukan ne na gano wa'annan kalmomi da aka cicciro minti sakan 1, sakan 2, sakan 5.
Aka harhaɗa, aka jojjona, aka kai wa gwamna, aka ce gashi Malam Abdul Jabbar ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi kalaman ɓatanci, ya zagi Annabi. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗau matakin da ya ɗauka. Allah cikin ikonsa ya ara mini lokaci, ya bani dama na yi wannan bincike mai tsawo, sai da na gano waɗannan kalamai da aka shirya su guda tara aka kai wa gwamna. Kowane ɗaya daga cikinsu sai da na gano a ga karatun da aka ɗauko, ga mintunan ko sakannin da aka ɗauko, ga lokacin da aka yi karatun, ga awannin karatun da sauransu. To, a lokacin da nake gudanar da wannan bincike, kowace wannan kalma mummuna mara daɗin ji da aka ji a bakin shi Malam Abdul Jabbar, wato sai na fuskanci karatuttuka ne da yake gabatarwa, karatu awa 4, wani awa 5. Kamar murya ta farko wacce aka ji an kai wa shi mai girma gwamna, aka ce Abdul Jabbar ya zagi Annabi, sakan 23 ne aka ɗauko shi daga karatu na Rayuwa Bayan Mutuwa, darasi na 23, wanda karatu ne na awa 4 da rabi, amma sai aka ɗauko sakan 23. Wanda shi wannan kalaman da na bi karatun, sai na fuskanci cewa wannan munanan kalaman shi Malam Abdul Jabbar Nasir Kabara yana ya gano na ƙarya ne, tatsuniya ne, wanda wa'annan kalaman a cikin wa'annan hadisan suka zo. Sai na fuskanci cewa idan ya fassara hadisin, zai fassara wannan hadisin da wa'annan kalmomin da aka ji. Sai na fuskanci a gaba kuma bayanin da yake yana raddi ne ga wannan munanan kalaman, yana kore wannan kalaman ne ta hanyar kawo hadisai da ayoyin Kur'ani da suke tsarkake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai na fuskanci cewa wannan wani abu ne da aka zauna aka shirya aka tsara domin a ƙaga wa shi Malam Abdul Jabbar, a yaɗa wa jama'a, a ce gashi ya zagi Annabi, jama'a su tsine mai, jama'a su la'ance shi, a zo a yi abin da ba shi ne ba. Wanda tun daga murya ta ɗaya har murya ta taran nan, sai da na bi kowane karatu da aka ɗaɗɗauko wannan kalaman munana, sai na fuskanci wa'annan kalaman da ake ji hadisai ne da shi Malam Abdul Jabbar yake cewa ya gano hadisai ne wanda ba a yi su ba, hadisai ne na ƙarya da aka ƙirƙire su don a ɓata addinin Musulunci, a ɓata janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai yake fassara wannan hadisan, sai ya fassara wa'annan kalmomin a gaban bayanansa, kuma sai ya kore wa'annan munanan kalmomin, ya kuma haɗa da kawo hadisai da kawo ayoyin Kur'ani da suke tabbatar da wa'annan munanan kalmomin ƙarya ne, ba a yi su ba, ba a hadisin Annabi suka zo ba. Na ɗau wata 6 ina wannan bincike, tun daga 4 ga watan 2 zuwa 24 ga watan 7 na wannan shekara. Sai ya zamana idan na ja baki na na shiru, yadda Allah ya ara mini rana na gano waɗannan abubuwa, na fuskanci cewa ƙage ne da sharri da ƙahar da ƙazafi da ƙarya da makirci da makida da kutungwila da kisisina aka shirya aka tsara don a fito da ita a yaɗa wa al'ummar musulmai cewa gashi abin da Malam Abdul Jabbar yake faɗa akan janibin Annabi. Wanda duk wanda zai bi wannan karatuttukan nashi na awa 4, awa 5, awa 3, in dai zai yi adalci zai fuskanci daga ina ake, a ina ake, kuma ina aka nufa. Kamar yadda na gaya ma, sai da na saurari karatuttukansa 230 da wani abu, na gano ga a karatun da aka ciro wannan maganar. Sannan ita wannan maganar mara daɗin ji ga matsayinta a shi wajen Malam Abdul Jabbar, wanda ba a sawa al'ummar musulmai sun ji ba, sai ake datso iya inda yake fassara wa'annan munanan kalaman marasa daɗin ji, aka harhaɗa aka yi audio na minti 23 ko zuwa da 5 aka kai wa gwamna. Gwamna kuma ya saurari iya minti 23, wanda wannan minti 23 da na haɗa na lissafa karatu ne na da aka yi na ƙwaya 12, kuma karatun kusan awa 30 ne da biyar da wani abu.
Karatun awa 35 aka maida shi minti 23. Ta ya za a yi ka fuskanci abin da cikin minti 23? To, sai na fuskanci cewa idan na ja baki na na shiru, Allah subhanahu wa ta'ala wallahi zai titsiye ni, zai tambaye ni, ni kuma babu amsar da zan bashi. Cewa ya ara mini rana, ya bani lokaci, ya bani hikima, ya bani dabara, na gano wannan tuggu da aka shirya, na gano wannan ƙarya da aka yi, na gano wannan sharri da aka yi. Idan na ja baki na na shiru, Allah zai titsiye ni kuma ba ni da ansar da zan bashi. Na ce idan za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka ka biya. Shi ne ranar 24 ga wata na fito, na fara bayyana wa al'umman musulman duniya ainihin abin da ya faru, ainihin abin da ya je ya zo, ta inda aka shiga, ta inda aka fita, ta inda aka hau, ta inda aka sauka. Gashi na yi wannan program nawa, Allah cikin ikonsa kuma ya karɓi abin. Al'umman musulman duniya waɗanda suke son tabbatar da an yi gaskiya da adalci, waɗanda ba almajiran Malam Abdul Jabbar ba, ba kuma waɗanda suke rigima da shi ba. Dama program ɗina na yi shi ga al'umman musulmai wanda ba sa wancan ɓangare na Malam Abdul Jabbar, ba sa wancan ɓangare na su waɗannan malaman maja, ulama of Kangaroo Amalgamation, ulama of Daulati and ulama of Nairati. Wa'annan waɗanda suke tsakiya don su ne program ɗina. Wa'anda su ba jin karatun Malam Abdul Jabbar suke ba. Iya abin da aka kai wa gwamnan nan na minti 23 shi suka ji, iya abin da aka je wajen muƙabala da aka yi ran 10 ga watan 7 a Shari'a Commission shi suka ji. Na yi don su ne wannan program ɗin, binciken da na yi a sanar da su, a nuna musu ga ainihin abin da ya faru. To Allah cikin ikonsa kuma wannan program ɗin nawa Allah ya karɓi, aka fitar da al'umman musulmai daga cikin duhu, aka fitar da al'umman musulmai daga cikin ruɗu, aka fitar da al'umman musulmai daga cikin ruɗani, aka fitar da al'umman musulmai daga cikin faɗawa rami gaba miliyan. Dole mu yi wa Allah godiya, dole mu yi wa Allah godiya. Wanda Allah cikin ikonsa wannan program da na ringa gabatarwa har tsawon wata 4, Allah ya karɓe shi ya sa mai albarka. Wanda duk wanda zai mun adalci, duk wanda zai mun adalci idan ya bi program ɗina, zai ga a program ɗina gaba ɗaya har na yi na 1 zuwa na 13, babu inda na ringa implicating ko na ringa involving ɗin gwamnati ko na ringa bawa gwamnati laifi. Kusan har na fara program ɗina zuwa na 13, a duk sanda zan yi program ina exonerated shi mai girma gwamna, ina exonerated ɗin gwamnatinsa, saboda na fuskanci shi ma mai girma gwamna a baibai aka bashi abin, juya abin aka yi aka bashi, ba a bashi abin yadda ya kamata ba. Na fuskanci wannan. Haka duk ragowar jami'an gwamnati su ma akan wannan suka tafi. Shi yasa har na program ɗina zuwa na ƙarshe ban taɓa ɗora wa mai girma gwamna cewa da sa hannun shi a cikin abun nan ba, ban taɓa ɗora mai laifi ba. Haka gwamnatinsa wanke ta nake yi tas, kuma har yanzu akan wannan ra'ayin nake yi. Mai girma gwamna ba sa hannunsa a wannan lamari, shi ma yadda aka kai mai haka aka kai wa, aka kai wajen muƙabala aka ji yadda mutane suka ji, shi ma haka ya ji, yadda mutane suka gini akan wannan kalaman, shi ma haka ya gini. To idan mutum zai mun adalci, tunda na fara program ɗina ban taɓa gwamnati ba, ban taɓa gwamna ba. Wannan shi ya sa na fara hannun ƙarko. Kai ka san da a ce ina taɓa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ko ina nuna laifinsa a program ɗina ko gwamnatinsa, da sanda ne program na ɗaya wallahi ba zan na biyu ba, da sanda ne na biyu ba zan na uku ba, da sanda ne na uku ba zan na huɗu ba, da sanda ne na huɗu ba zan na biyar ba, da sanda ne na 12 ba zan na 13 ba. Wannan shi ya nuna cewa ita kanta gwamnati ta gamsu da wannan program ɗin da nake, tunda ba ta yi wani yunƙuri na a hana wannan program ba, ba ta yi wani yunƙuri na sai an dakatar da wannan program ɗin ba. Aka ƙyale yadda tsarin mulki sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa duk ɗan Najeriya dama ya faɗi albarkacin bakinsa, ya yaɗa dukkan wani abu.
Ba tare da ya yi ƙarya, ya yi ƙazafi, ya yi yarfe, ya tada hargitsi ko ya tada rigima a cikin al'umma ba. Wannan shi yasa gwamnati ta ƙyale ni na ci gaba da program ɗina na wayarwa da al'umman musulmai kai, na gaya musu gaskiyar lamari, na gaya musu haƙiƙa abin da ya faru akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar da wayannan malamai waɗanda ba su kai cikin cokali ba. Kamar yadda na faɗa, an ka tattara malaman Kano ko kashi 10 ba su kai ba, waɗanda duk suka shirya waɗannan tunkun, suka shirya wannan ƙarya, suka shirya wannan makircin, kashi 10 ba su kai ba cikin 100. Malaman Kano kashi 90 ba'uwar satul anbiya ne, ulama'ul millati ne. Amma wayancan ulama'ud daulati, ulama'un nairati, ulama'ul kazabi, su ne suka haɗa kai saboda wani grudges, wani personal grudges da suke da shi da Malam Abdul Jabbar, suka zauna, suka ci, suka sha, aka shirya wannan abubuwan domin a kawar da shi, domin a maida shi ya zama tarihi, domin a sa ya baƙin jini, domin a zage shi, domin a tsine mai, domin a la'ance shi. Kuma kamar yadda na sha faɗa, duk duniya ta sani, ni Barista Hashim Hussein Hashim, duk wanda ya sanni ya sanni. Shekara 20 da ta wuce, shekara 25 da ta wuce, babu ruwana da wani Ƙadiriya, babu ruwana da wani Tijjaniya, babu ruwana da wata Izala, babu ruwana da wata Wahabiya, babu ruwana da wata Salafiya, babu ruwana da wata Shi'a, babu ruwana da wani Kur'aniyun. Duk wanda ya sanni ya sanni. Shi yasa zaka fuskanci ba a lokacin da nake gudanar da program ɗina, iya abin da bincike ya nuna mun shi nake faɗa, kuma bincike ba ƙarya ba ne. Na yi program ɗina a matsayina na musulmi zalla, ba tare da na karkata da wata ƙungiya ta addinin musulunci ko wata ɗariƙa ta addinin musulunci. Duk wanda ya sanni ya sanni. Dan in za ka zo ƙaramar hukumar Fagge, ka zo ka tambaya, akwai 'yan Tijjaniya, je ka tambaye su sun taɓa gani na a harkokinsu. Ka tambayi 'yan Ƙadiriya da suke Fage, sun taɓa gani na a harkokinsu. Ka tambayi 'yan Izala da suke Fage, sun taɓa gani na a harkokinsu. Ka tambayi 'yan Izala da suke Fage, sun taɓa gani na a harkokinsu. Ka tambayi 'yan Shi'a da suke Fage, sun taɓa gani na a harkokinsu. Babu ruwana, ni harkata ta boko nake. Wannan wani abu ne Allah ya ga dama ya zaɓe ni domin na zo ne wannan jihadi, domin na zo ne wannan aiki, domin na zo na ba da tawa gudunmawa, domin na zo na ba da tawa abin da Allah ya hore mun, saboda an ƙulla a jefa musulunci cikin wani mawuyacin hali, an shirya a cuci musulunci, an shirya a cuci musulmai. Sai Allah kuma ya ƙaddaro wannan abin ba zai tasiri ba. Sai Allah ya ƙaddara da ni zai yi amfani wajen wato kashe waccan wuta da ta taso, wajen rufe wannan sharri da aka so a ƙulla wa musulmai da musulunci, wajen tada hankalin musulmai da aka zo aka so a yi. Allah shi ya ga dama ya zaɓe ni, ya bani dama, ya bani basira, ya bani hikima. Na yi wata 6 ina bincike, na zo kuma na yi wata 4 ina aiwatar da abin da na binciko, gaya wa mutane ainihin abin da ya faru. Wanda duk wanda ya a yanzu yau 29 ga watan 12, billahi allazi la ilaha illa huwa, Mustapha baka bi da bashin rantsuwa. Duk mutumin yanzu da kaji yana da ra'ayin Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi ko yewa annabi kalaman ɓatanci, to ɗayan biyu ne: ko dai dama wannan shine ra'ayin shi shekara 10 da ta wuce, ko kuma bai saurari program ɗina da nake ba. Amma duk musulman duniya, sama da musulmai miliyan 100, sama da musulman duniya miliyan 100 waɗanda da aka sa su a cikin duhu, aka sa su rudani, yanzu sun fito sun shiga haske, sun gane gaskiya. Wanda wannan ba yi na bane, ba ni na sa kaina ba, Allah ne ya ga dama ya bayyana ni a wannan waƙiya, ya bayyana ni a wannan dambarwa, ya bayyana ni a wannan rigima da ake yi da Malam Abdul Jabbar da waɗannan malamai da waɗanda ba su kai cikin cokali a jihar Kano ba. Wanda na sha faɗa, wallahi tallahi, da wannan sharri da aka ƙago, aka shiryo, aka tsaro, da yayi nasara, da duk wani malami da yake Najeriya, billahi lazi, ya shiga matsala. Da duk wani malami da yake jihar Kano ya shiga matsala. Da wannan sharri da aka shirya, aka ce Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi, yayi wa annabi kalaman ɓatanci, Aka daddatso, aka cicciro, aka guguntulo karatuttukansa. Da ya yi nasara, da ya karɓu, da jama'a sun yadda da shi, to duk malamai a Kano da Najeriya sai ta kai malamai suna yin ritaya. Saboda duk malamin da ake so a rusa, duk malamin da ake so a ga bayansa, duk malamin da ake so a cuta, a zalunta, shi ma sai a ce a yi mai ta Malam Abdul Jabbar. Shi ma a ɗauko karatuttukansa da yi, da lakcocinsa da yi, da tafsiransa da yi, shi ma a ringa ciccirowa, ana guguntulowa, ana jajjonawa, shi ma a yada a ce ya zagi Allah ko ya zagi Annabi ko ya zagi sahabbai. To amma Allah cikin ikonsa da bai kaddara addinin Musulunci zai shiga cikin matsala, musulmai za su shiga cikin matsala, sai Allah ya bayyana ni domin wannan abu da aka yada wa mutane. Allah bai so a cuci Musulunci ba, Allah bai so a cuci musulmai ba. Allah ya kaddara ni zan zama sila ta warware wannan abubuwa, ta fito da gaskiyar wannan abubuwa, ta fito da haƙiƙanin wannan abubuwa da suka faru. Kuma na yi program ɗina yanzu guda 13, na yi wata 4 ina yi, kuma har yanzu ina kan bakata. Ni ban yadda gwamnati da sa hannunta ba, ban yadda mai girma gwamna da sa hannunsa ba. Hatta kai ni gidan kurkukun nan da aka yi, ba gwamna ba ne, ba kuma gwamnatinsa ba ce. Akwai dai inda gizo-gizo ya saƙa. Wannan Allah ya dan mun shiga cikin program, Allah ya sa ka yi tambaya akan wannan, za mu fayyace wannan. To wannan shine a taƙaice yadda tarihin wannan gwagwarmaya ta faru. Allah subhanahu wata'ala bai kaddara janibin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zama wani abu da za a ringa sharri da shi, ya zama wani abu da za a ringa ƙarya da shi, ya zama wani abu da za a ringa ƙazafi da shi, ya zama wani abu da za a ringa ƙahari da shi. Allah bai kaddara haka ba. Shi yasa Allah ya bayyana ni domin na warware waɗannan abubuwa. Wanda Allah ya taimaka ya gane, ya gane. Wanda kuma bai gane ba, dama Allah bai kaddara ya gane ba, kuma ba zai taɓa.
Muna ji ya samu wani break cikin network, ya stabilize.
Samu waraka akan program ɗin da na ringa gabatarwa. Allah kaɗai shi ya san yawansu a duk faɗin duniya. Kuma kamar yadda na faɗa, duk musulmin kirki idan ya ce wannan rigima, wannan kataɓurza, wannan abu da aka ringa yi na Abdul Jabbar bai shafe shi ba, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai shafe shi ba. Saboda abu ne aka so a mai da annabinmu ya zama abun wasa, abu ne aka so a mai da sunan annabinmu ya zama abun wasa, abu ne aka so a mai da janibin annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama abun wasa. Kuma ka san cewa ba a taɓa halitta irinsa ba. Allah ya fi sansa da kowa, duniya da lahira don shi aka yi. Wallahi shi yasa Allah ya rusa wannan abu, ya lalata wannan abu, a wannan abu bai tasiri ba, ya rushe. Saboda haka, kamar yadda aka sani, Malam Fuad, yanzu sai dai a yi Allah godiya. Dole a ci gaba da yi wa Allah godiya, dole a ci gaba da yi Allah godiya. Kuma a duk lokacin da nake gudanar da program ɗin nan, har lokacin da na fara, har na zo na 12, na 13, ina tambayar kaina da kaina: anya Allah ya yarda da wannan abun da nake yi? Anya Annabi Muhammad ya yarda da wannan abu da nake? Nace tun da na fara wannan shirin wata 4, har yanzu babu wata jarabta da ta zo, har yanzu ba wani iftila'i da ya zo, har yanzu ba wani bala'i da ya afko. Na ce anya Allah ya yarda da abun nan da nake? Kwatsam sai gashi an kai ni gidan kurkuku. Sai na ce to alhamdulillah, yanzu na tabbatar Allah ya yarda da wannan program da nake, Allah ya yarda da wannan program, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi.
Masha Allah.
To wannan sai na samu kwanciyar hankali, na samu peace of mind cewa lallai wannan program da nake Allah ya yarda da shi, saboda ga ibtila'i ya zo, ga masifa ta zo, ga bala'i ya zo. Allah zai jarabce ni ya ga zan yi haƙuri da wannan jarabtar da yake jarabtar annabawansa da ita, da yake jarabtar siddiƙai, shahidai da salihan bayinsa. Sai na yi wa Allah godiya, wanda gashi yanzu kusan ni idan za a mun ba jaje ya kamata a mun ba, wato murna ya kamata a taya ni, murna ya kamata a taya ni cewa Allah ya yarda da wannan program ɗin. Da ban je gidan kurkuku ba, to da ƙarshen ta ba daina program ɗin nan zan, don Allah bai yarda ba, ba kuma don Allah nake ba. Amma da yake Allah ya yarda dan shi nake yi, sai ya jarabci wannan ibtila'i, Na nima a ɗauke ni bigaira haƙƙin shar'ihi, ban zubar ba, ban ɓarar ba, babu wanda ne wa wani laifi, babu laifin zaune, babu natse. Yadda aka ɗau Malam Abdul Jabbar aka je aka ajiye shi, ni ma aka ɗauke ni aka kai ni aka ajiye ni. Wannan sai ya nuna da nake. Kuma har yanzu ina ƙara hutawa, duk wanda yake son ya san gaskiyar lamarin nan, duk wanda yake son ya san haƙiƙanin lamarin nan, to ya koma ya je ya saurari program ɗina da na yi tun daga kan shin da gaske Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi na farko har zuwa na ƙarshe mai taken Ƙadangaren Bakin Tulu. Wallahi duk wanda yake tababa akan wannan rigima ta Malam Abdul Jabbar da wayannan malamai, idan ya bi program ɗina da zuciya ɗaya, ba tare da ya sa ƙiyayya ko soyayya ko san rai ba, ya bi shi bil haƙƙi, billahi lazi zai fahimta, zai gane, zai fita daga cikin ruɗu, zai fita daga cikin ruɗani, zai fita daga cikin duhu. Saboda haka, Malam Fuad, dole mu yi wa Allah godiya, dole mu yi wa al'umman musulman duniya godiya.
Masha Allah. Gaskiya ne.
Kai ma dole a ma godiya, saboda kai ma kana ta ba da gudunmawa. Dan kai ma, Malam Fuad, billahi allazi la ilaha illa huwa, da a Najeriya kake ko a jihar Kano, kai ma sai an kai ka.
Subhanallah.
Eh, kai ma sai an kai ka.
Subhanallah. Subhanallah.
Ina gaya ma. To sai Allah ya taimake ka, kai kana ƙasar Amurka. Kana can ƙasar Amurka, kai ma a nan zaka ga jarabtar da Allah zai ma dan ya nuna cewa kai ma program ɗin da kake ya yadda da shi.
Masha
Kuma na yi imani zuwa yanzu kai ma ka samu matsaloli, ka samu matsaloli a harkar gudanar da program ɗinka sakamakon faɗar gaskiya da kake da yaƙar zalunci kai ma da kake.
Gaskiya ne.
To kai ma dole a ma godiya, dole kai ma a gode ma.
Thank you.
Kuma Allah ya yarda da abin da kake.
Mun gode.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yarda da abin da kake. Muna fata kuma za a ci gaba. Dama ita harkar yaƙar zalunci da faɗar gaskiya haka take. Kuma dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ban taɓa yin program na farko in zaci zan na biyu ba, ban taɓa yin na biyu ne zaci zan na Gashi Allah cikin ikonsa sai ya kare kaidin masu kaidi, sai da buƙatar program ɗina ta gama yaɗuwa, jama'an musulman duniya suka gane, suka fahimta, sai Allah ya ba su dama suka shigo da kaidin. Shine aka ɗauke ni aka kai ni gidan kurkuku saboda ina wayar da jama'a, ina jama'a suna fuskantar abin da yake faruwa. Kuma har yanzu ni ina nan akan bakana, ni ban yadda gwamnati tana ciki ba, ban yadda mai girma gwamna yana ciki ba. Akwai dai wasu mutane tsiraru kamar yadda na faɗa, wallahi duk su suke ta wannan kulle-kullen, suke ta wannan kwance-kwance, amma ba gwamnati ba kuma mai girma gwamna. Na faɗi wannan ya fi sau shurin masaki. Dan da ina sa mai girma gwamna ko ina zargin gwamnatinsa, da mai girma gwamna ba zai bari ne program har 13 ba. Wannan shi ya nuna shi kanshi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gane gaskiya, sai ya ƙyale yanzu ya zare hannunsa cewa a bar shari'a ta yi aikinta, duk abin da aka yi a shari'a shi ma ya bi ya yadda. To saboda haka dole mu yi Allah godiya. Kuma har yanzu muna nan insha Allah, Allah cikin ikonsa mun je gidan kurkuku, mun ƙaro ilimi, mun ƙaro dabaru, mun ƙaro hikima, mun ƙaro abubuwa wanda babu jami'ar da zaka je ka samu, babu littafin da zaka karanta ka samu. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Wannan shine jawabi na tambayar ka da kai ta farko.
Brilliant. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Wato Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage. Muryan kuke jin nan, radiyallahu ta'ala anhu. Yana aje magana ɗaya bayan ɗaya. Ka ji magana shi, ka san ya san abin da yake fadiwa. Kamar yanda ya yi bayani, ya ce wai ya yi magana series of presentations game da wannan case in ga. Wannan duk duniya kowa san gaskiya ne, duniya kowa sani. Ya sake series ga, ya kawo na biyu, yana ta zuwa, yana ta hajewa, ya haje. Akwai waɗanda suka gaya mini Qibla FM, suka ce suna yi ma wannan bawan Allah godiya domin ilimin da Allah ya bashi na law da kuma na research, ya connect wasu dots, ya bari sun fahimce gaskiyan wannan lamarin. Allah ya saka mishi da alkhairi. Amma barrister, ina son ka, mun san dai ka yi research, ka yi bayani, duniya an ci shaida, amma menene Ya kai ka kurkuku? Me ka yi? Me ka yi da aka gaya maka kaman gashi nan dalilin abin da yasa haka kama ka cikin wa'annan karatutuka da kake yi? Ka yi su da yawa, amma ina wannan decision na a kama ka a kai ka kurkukun nan? Cikin wani bayani ne wannan abin ya fito? Ina son ka shiga da murin nan ka muna bayanin Kibla FM. Go ahead, barrister.
To, Malam Fuad, kamar yadda aka sani, dalilan da suka sa aka kai ni gidan kurkuku suna da yawa. Akwai wato wanda za mu iya ce musu remote causes da kuma immediate causes. Akwai dalilai na nesa, akwai dalilai na kusa. To, mu ajiye na nesa, duk jama'a sun san su. Mu ɗau na kusan. A dalili guda biyu ne na kusa da suka sa aka kai ni gidan kurkuku aka ajiye na har tsawon kwana 49. Kamar yadda na gaya ma, Allah cikin ikonsa ya kare kaidin masu kaidi. Sai da ma'anar program ɗin ta shiga lungu da saƙo na duniya, al'umman musulmai kuma suka karɓa, kuma suka fahimta, kuma suka yadda. Sannan sai Allah ya ƙyale masu kaidi suka shigo da kaidin, sai aka kama ni aka kai ni gidan kurkuku. To dalili
Dalili
ni gidan kurkuku dalili ne guda biyu. Ina son al'umman musulman duniya su saurara su ji. Dalili na farko da yasa aka kai ni gidan kurkuku, su wayancan malamai da suke rigima da Malam Abdul Jabbar, wayancan malamai da ake ce musu malaman maja, wayancan malamai da nake ce musu ulama of kangaroo amalgamation, wayancan malamai wayanda ake ce musu ulama'ud daulati, ulama'un nairati, sun zauna sun yi tsaf, saboda sun ta yunƙurin gwamnati ta hana program ɗin nan nawa, gwamnati ba ta saurare su ba. Sun ta yunƙurin lallai sai na daina wannan program na wayar da kan mutane, Allah bai nufa a daina ba. To sai suka fuskanci cewa su wayannan gungun malamai wayanda ba su kai cikin cokali ba, malaman maja ɗin nan, sai suka fuskanci cewa idan aka bar ni na ci gaba da program ɗina har na ƙare, to ɗalibansu da masu bin su za su musu tawaye. Saboda sun fuskanci cewa dukkan ɗalibansu alkunya kawai suke musu, bin su suke, amma fa sun gane. To amma idan na ci gaba da program fa za a kai su bango, za su titsiye su, su gaya musu gaskiyar me yake faruwa, za a musu tawaye, za a juya musu baya. To sai suka fuskanci wannan guguwar ta taso musu. Hatta ɗalibansu da suke karantarwa suna bibiyar program ɗina da nake, suna sauraron program ɗina da nake, kuma suna fahimta, kuma suna ganewa. Kawai taƙiya suke musu, alkunya suke musu. Sai suka fuskanci cewa idan aka banni na ci gaba, idan ba a ɗauke ni an kai ni gidan kurkuku ba fa, to ɗalibansu za su musu tawaye, za su juya musu baya, don suna ganewa, suna fahimta, kuma suna bi na sau da ƙafa. Kuma su ma kansu waɗannan malaman suna ji. To wannan shine dalili na kusa-kusa da yasa lallai to ai maza maza a ɗauke ni, a daina wannan program ɗin, a je gidan kurkuku a ajiye ni. Saboda ɗalibansu da magoya bayansu suna yunƙuri su musu tsiye, lalle sai sun gaya musu wannan rigimar wai ya take ne. Gashi ana ta fito da gaskiya, gashi ana ta bayyana gaskiya, kuma suna ji, suna saurara, suna ganewa, amma kuma kullum malaman maja ɗin nan, malamai ulama'ud daulati, ulama'un nairati, suna ta ce musu ai duk abin da nake faɗa ƙarya ne, duk abin da nake faɗa ba haka ba ne, duk su yi watsi da abin da nake faɗa, su ma daina sauraron abin da nake faɗa. Sai ya zamana wannan dalilin ya zamana idan aka bani na ci gaba da wannan program, su wayannan malamai tsirarai za su samu matsala da ɗalibansu, za su samu matsala da magoya bayansu, saboda sun fuskanci gaskiya, sun kuma gane gaskiya. To wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, ka san akwai kafin ranar Talata da Talatar da ta biyo wacce aka kai ni gidan kurkuku, an je ofis ɗina an mun fashe-fashe, an kwashe mun littattafai, wanda na faɗi dalili. Akwai wani littafi wanda sakamakon wannan bincike da nake yi, ina rubuta littattafai guda biyu. Akwai wanda na mai suna The Theory of Abdul Jabbarism, A Task of Filtering and Refining Ahadith of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai ɗaya littafin kuma mai suna The Hero of 21st Century, a Saga Between Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara and Ulama of Kangaroo Amalgamation. To, wannan littafin na farko daf nake da sakin shi. Dama na faɗa wata 3 masu zuwa zan saki wannan littafin. To, wannan dalilin ne yasa aka je ofis ɗina aka yi mun fashe-fashe, aka kwashe mun littattafai da niyyar duk data ɗin da nake rubuta wannan littafi a ɗauke don kada littafin ya fito. Sun san idan littafin ya fito asirinsu ya tono. To, wannan littafin dab nake da ya fito, sai suka ga idan littafin nan na ƙarasa shi ya fito, to fa za su samu matsala, za su samu mushkila. To, wannan shine dalili na biyu da yasa a ɗauke ni ɗungurungun, a je ya ajiye ni a gidan kurkuku, ba zan fito ba, ya zamana rubuta littafin ya lalace, rubuta littafin ya tarwatse, ya zamana ban samu na iya rubuta wannan littafi ba. Saboda shi wannan littafin, kamar yadda ka ji sunan shi, The Theory of Abdul Jabbarism, wato nazariyar Abdul Jabbar, attacks of filter
Filtering them.
Wani aiki na tankaɗe da rereye hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Barrister na samu wani breakthrough networking nan ya stabilize yanzu nan ya ci gaba da bayani. Kuna sauraron mu on Cable FM. Yana bayani, ya shiga kuma zurfi, yana ba mu wato ina explain muna ko yana muna bayani ya abin da ya sa aka ɗauke shi haka shi kurkukun nan. Akwai abin da ya sa fawo. Ya yi karatuttuka da dama game da wannan matsala, amma shi aka take decision a kama shi a kai shi kurkuku. Me yasa? Cikin ko da yake muna da wasu ideas, amma ina ne ya ce wai na farko abin ya soma stages ne. Farko akwai wani littafin da yake ya compile da zai release, wanda zai highlight wasu abubuwan da yake findings shi cikin wannan littafin nan game da yanda Sheikh Abdul Jabbar yake yaki against wato hadisan da yake ba su da kyau a cikin littattafan hadisai, negative hadisan da yake suna kaskantar da ma'aiki. Wa ya yi wannan littafin, sun samu news kuma kaman ya yi wannan littafin na ya saki da wasu sauran littattafan. Waɗanda suka take decision kenan, bari su je su shiga wannan ofisin shi nan, su je su sata wannan drives da yake ya store wannan littattafan nan ciki. In suka sata wannan drives nan, su bata shi, she su locking shi up. To, sun bata mishi left and right kenan, su da shi cikin maganan. Amma yanzu zai ci gaba da bayani. Barrister Hashim, welcome back. A ci gaba da explanation now.
To, kamar yadda na faɗa, wannan littafi yana ɗauke da irin wannan hadisai wanda shi Malam Abdul Jabbar yake yaƙarsu, waɗanda suke zuwa da ɓatanci da shi Annabi, suke zuwa da kalamai marasa daɗi, irin hadisan da suke cewa wa iyazu billahi babar Annabi Aminatu bint Wahab kafura ce, mushrika ce, wa ƴan wuta ce, wa iyazu billahi. Irin wannan hadisan da suke cewa baban Annabi Abdullahi bin Abdul Muttalib wai kafiri ne, dan wuta ne, wai mushriki ne, wa iyazu billahi. Irin wannan hadisan da suke cewa wai Annabi yana fitsari a tsaye. Irin wannan hadisan da suke cewa Annabi yana zuwa wa gidan wata mata sallallahu alaihi wasallama ya kwanta wai akan cinyar ta tana cire masa kwarkwata, wa iyazu billahi. Irin wa'annan hadisan da suke cewa wai Annabi ya sa a yanka matasa 700. Irin wannan hadisan da suke cewa wai wani makaho ya burma wa matarsa gatari a ciki, tana da ciki, jariri ya faɗo, aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a shaida jininta ya tafi a banza. To, duk irin wa'annan hadisan da shi Malam Abdul Jabbar yake yaƙa, yake ganowa cewa hadisai ne waɗanda ba a yi su ba, hadisai ne wanda an yi su don a ɓata addinin Musulunci. To, shi wannan littafin zai kawo irinsu kusan 50, amma
Amma yanzu muna ji, a yi bayani.
Ya samu wannan breaking nan kuma cikin network na.
200.
Go ahead.
To, saboda haka wannan shine Malam Fuad dalili na biyu, ba sa son fitowa wannan littafi, yasa a ɗauke ni a kai ni gidan kurkuku a ajiye ni don a lalata rubuta wannan littafi. To, a taƙaice dalilan suna da yawa saboda ba mu da lokaci, amma waɗannan su ne immediate causes da yasa aka ɗauke ni a kai ni gidan kurkuku. Wayancan malamai suna fuskantar turjiya da barazana daga ɗalibansu, saboda sun gane gaskiya, sun gane hakikanin me yake faruwa, da kuma wannan littafi na The Theory of Abdul Jabbarism ba sa son ya fito, saboda zai yi bayanai daki daki, dalla dalla, tare da hujja da dalilai na cewa waɗannan hadisai da Malam Abdul Jabbar yake a kasu kasu, mutum kuma ya zo ya duba ya bincika ya gani. To, a taƙaice Malam Fuad, wannan shine a taƙaice dalili guda biyu wanda zan iya baka.
Masha Allah, mun gode maka Honorable Barrister wato Hashim Hussein Hashim Fage radiyallahu ta'ala anhu. Shi ke tare da mu Cable FM, yana bayani, yana explain deep details game da wanga abin da yake da dama mu muna tambaya me yasa, me yasa. Yanzu ya ba mu clear wato idea abin da yasa cikin da yawan nan kadan ya ba mu nan, domin ƙarancin lokaci yana summarize muna ne wasu maganganu. Barrister, yanzu an tafi da ka kurkuku, ka je wurin nan ka wato sun handling ka, suka seize independence ka, wato kominka da kake da shi na freedom an seize, aka haje ka wurin nan, da kai wanka wurin aka haske maka gashin ka duka, aka sa ka cikin wani uniform waɗanda suke wannan prison nan, an seize rayuwanka duka wurin nan, amma gashi nan ka komo gida da iyali. Wannan experience ka da zuwa kurkuku, me ya haifar yanzu nan? Menene what achievement, menene benefiting da yake ya fito cikin wannan wato zuwanka a kurkukun nan? Ina son ka muna bayani.
To, shi ma Malam Fuad, a gurguje.
Na'am.
Ina wannan a gurguje, wato an samu nasarori na kai ne gidan kurkuku. Misali yanzu, kamar yadda na faɗa a baya, akwai mutanen da da ba su yadda da program ɗin da nake ba. Zuciyarsu ta rabu biyu, shin abin nan da nake gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To, kai ni gidan kurkuku sai ya tabbatar musu da cewa abin da nake yi gaskiya ne. Wannan ita ce nasara ta farko da aka samu. Sannan nasara ta biyu da aka samu, kamar da na gaya ma, lokacin da nake gudanar da program kullum na fara samun ina tambayi kaina da kaina, anya Allah ya yarda da wannan abin da nake? Gashi har yanzu babu wata jarabta, babu wani ibtila'i da ya zo, kwatsam kuma sai wannan jarabta ta zo na zuwa gidan kurkuku. To, sai na samu peace of mind cewa Allah ya yarda da wannan program da nake, tun da gashi Allah ya yi jarabta, an je gidan kurkuku, an sake samo ilimai da abubuwan da da ba a san su ba, yanzu kuma an san su. To, saboda haka kuma wannan a gurguje nasarar da zan ce an samu guda uku ce. Na je kurkuku an samu ilimi, na je kurkuku waɗanda da ba su yarda da program ɗin da nake ba sun yarda da shi yanzu, na je kurkuku alama ce da ta nuna cewa Allah ya yarda da wannan program ɗin da ake. Wannan shine nasarori da aka samu, Malam Fuad.
Excellent, excellent. Kuma wato well put, maganan ka na haka nan ne, domin da wannan bawan Allah yake wato bayani, yake sakewa, yana bayani, yana kawo wasu revelations da yake da dama mutane hankalinsu bai tafi wurin ba, amma sai je bincike ya kamo maganan nan ya hada maka da abin da ake yi, sai ka gan sai kana reason, kana tunanin kan kamar gaskiya gaskiya, kai wannan shanin ga an zuba toka cikin idanun mutane. Ya yi wannan ƙoƙari, duniya an shaida, alhamdulillah. Yanzu barrister, da ka tafi kurkuku kana wurin nan, ina ce maganan da muke jin duniya ko wana fama, wa zai je ya taimake ka wurin nan, wa zai je help ka wurin nan, ya za ya taimako a taimaka taimako ka fito cikin wannan wato jarabtan ga, domin rai mutane ya bata. To, matsayinka lawyer, sai ana gan kaman akwai wasu kungiyoyi da yake za su taimaka maka. To.
To yanzu ba mu sani ba da kake wurin nan, misali akwai wani ƙungiyar da muka samu sunan su, ana kiransu NBA daga Kano State, Nigeria. Su wannan ƙungiyar nan da sauran ƙungiyoyin nan, wani irin taimako suka yi maka? Domin ka fito, tun da ka fito she mu gane wani irin taimako suka yi maka, ya so mu san inda za mu direct wato applause da kuma kudos mu. Ina so ka muna bayani on Cable FM. Barrister, go ahead.
To, Malam Fuad, to ai ba na ji akwai wata ƙungiyar lauyoyi a jihar Kano yanzu. Saboda guda biyu ne dai da ƙungiyoyin, akwai Kano branch, akwai Ungwaggo branch. To, ba na ji da ita Kano branch is still in existence. Ban san me yake faruwa ba. Idan kuma
Nam, ka ce ba ta exist.
Har yanzu akwai ta. Eh, ba na ji akwai ta. Ba na ji akwai ta. Kwaya ɗaya ce ta rage yanzu, Ungwaggo branch. Amma ɗaya dai ba na ji tana existence. Ai ba na ji tana existence. Ba na ji tana existence. In ko tana existence, wanda Allah cikin ikonsa duk practicing, annual practicing fee da nake biya, ina biyan shi ne ta hanyar using shi ainihin code na NBA Kano branch. To amma gashi Allah cikin ikonsa ya jarabce ni da ibtila'i, sun zira ido, sun ƙi su shigo su tallafa, sun ƙi su shigo su taimaka, sun zama wato kyanwan lami, ba ta yakushi, ba ta cizo, ba ta kama ɓera. Shugabannin ƙungiyar sun zama 'yan anshin shata. Ƙungiyar lauyoyi Kano branch da ya zamana ta zama ita take ba da tsoro, to ya zamana ita ake ba tsoro. Da ya zamana ta zama ita take ba da kwarjini, sai ya zamana ita ake wa kwarjini. To ita wannan ƙungiya ba, I don't think it is still in existence. In kuwa still tana nan, to ta zama kyanwan lami, ba ta yakushi, ba ta kama ɓera, ba ta cizo. Wannan shine.
Barrister, Kafin ka ci gaba, kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar.
Allah cikin ikonsa.
Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage shi ke tare da mu. Barrister, mun samu labari wai lokacin an baka bail da aka set wannan bail ne daga court. Wai wa'anga NBA Kano an ce ana neman wasu wato manya su fito. Mun ji wani sketchy information wai su suka je suka tanye ka, suka help ka. Amma yanzu nan duniya na saurara kuma kace a'a, wannan organization nan bai exist, sa'an nan kuma ba su play wani role ba. Abin ina son ka sake taba wurin nan domin waɗansu yanzu nan abin ya ba su mamaki. Ana gan kamar matsayinka as a lawyer, su ne suka shigo suka saya maka aka ba da wannan bill. Wannan magana ya yawo duniya kamar su suka yi wannan aiki, amma gashi kuma ka deny wannan abin nan, ka deny. Ko kuskuren tuntube harshe ne? Na'am.
Eh, kamar yadda na gaya ma, ita NBA Kano branch babu wata rawa da ta taka wajen fitowa ta daga kurkuku.
Na'am.
Kusan ta wato zira ido ne ma, ta ɗauke ni kamar ma ba ɗan ƙungiyarta ba, ta zira ido, ta ƙi shiga. A lokacin da kotu ta ba da sharaɗin a kawo mutum biyu, ɗaya daga ciki ya zama exco ne na su NBA Kano branch. Lokacin da aka tuntuɓe su, sun ce an hana su ne su zo su tsaya mun. To har yanzu tambayar da nake, wane dalili ne, me ya je, me ya zo, me ya faru aka ba su umarni cewa kada su shigo su tsaya su ga na fita daga cikin wannan ibtila'i da Allah ya jarabce ni da shi? Shine yanzu nake gaya ma, ni yanzu ban yadda ma akwai ta ba, in kuma akwai ta, ta zama yar amshin shata, ta zama kan wallami. Saboda haka Allah cikin ikonsa, Allah ne ya kaddara yanzu na fito daga cikin kurkuku tare da taimakon shi barista AA Sani da barista Yusuf Ammani Fage. Duk da wato against all odds suka tsaya tsayin daka, duk da matsala da aka samu da ita NBA na ƙin shigowarta cikin a tallafa a ga an fitar da ni daga cikin kurkuku, sun yi folding ɗin arms ɗinsu.
To har yanzu wallahi ban san dalilin da yasa aka ba su umarni aka ce kada su shiga cikin wannan case ɗina, su tallafa, su ba da gudunmawa a matsayina na lauya, a matsayina na lauya mai zaman kansa, wanda ko da a ce ba na kowace ƙungiya, ko NBA Kano Branch ko ainihin ita Ungogo, matsayina na lauya kawai, matsayina na a kira ni lauya, ya kamata a ce ita NBA ta shigo ta taka rawa, sai inda ƙarfinta ya ƙare ta ga cewa na fita daga cikin wannan ibtila'i da Allah ya jarabce ni. Amma ba su yi ba, an tuntuɓe su sun ce an hana su. To ban san dalilin da yasa aka hana su ba, ban san kuma su waye suka hana su ba. Shi yasa na ce ba in akwai tamani to ban san tana nan ba, in kuma tana nan din ma to ga ta nan ne dai, ban san me yake faruwa ba.
Very interesting.
Wannan shine. Allah cikin ikonsa, Allah ne ya kaddara zan fito da addu'o'i da musulman duniya suka yi da kuma gudunmawa da su waɗannan lauyoyi da na gaya ba, wanda sun sha wahala, sun samu wato matsaloli da dama wajen tsayuwa da suka yi tsayin daka su ga an yi beli na daga wajen wannan kotu. Kusan kamar yadda yau abin da ya faru a kotu ma kowa ya gani, CAA Sani da shi Barista Yusuf Ammani sun yi roƙo ga kotu cewa wancan sharaɗi da ta sa na cewa sai wanda yake da mukami a ƙungiyar mu ta NBA Kano ya zo shi zai karɓe ni beli. Sun sake roƙo kotu cewa ta janye wannan, ta sa wani sharaɗin. Kotun kuma da yake kotu ce mai adalci, kotu ce ta shari'ar musulunci, kotu ce wacce ita adalci take yi, adalci ne a gabanta kullum, kuma adalci take yi, ba ta yi wata wata ba, nan take ta karɓi wannan roƙo nasu ta soke.
Na'am. Ya samu wani break.
Kano ne zai tsaya mun, ta ce kowa na mutum biyu ba. To wannan shi yasa gani yanzu, wannan dalili ne yasa gani yanzu har muke hira da kai, wanda da ba a yi wannan ba da har yanzu ina gidan kurkuku.
Interesting.
Su wayannan lauyoyi guda biyu, Barista Yusuf Ammani Fage da shi Barista AA Sani, su ne suka tsaya tsayin daka, su ne suka tsaya ba dare ba rana, suka hau suka sauko, suka shiga suka fita, suka tabbatar da an same ni beli, da sauran wasu jami'an gwamnati wanda bai kamata na faɗi sunansa a nan ba, su ma sun ba da gudunmawa sosai wajen a ga cewa na fito daga wannan gidan kurkuku. Amma NBA Kano Branch daidai da tsinke babu abin da kai, babu abin da ta ce, ta zira ido ne ta basu waɗannan lauyoyi guda biyu, su suka sha wahala, su suka faɗi suka tashi, su suka hau suka sauko, suka babu dare babu rana, sai da suka ga an tabbatar, suka gamsar da kotu, kotu ta canja wancan sharaɗi na sai lauya mai mukami, ta dawo da shi kowane mutum biyu ma. Wanda kusan ita kanta kotu ta Upper Shari'a Court da ke filin hoki ta duba matsayina na lauya, ta duba yanayin da na shiga na daɗewa da ne a gidan kurkuku kwana 49, roƙon da suka yi bata yi wata wata ba, ta tabbatar da wannan roƙon. Wanda shi yasa kullum kotun shari'ar musulunci ta fita bature, wanda da a ta bature ne za a yi ta samun abin da ake ce wata technicalities, a shiga nan a fita nan. To daɗin ita shari'ar musulunci da kuma kotun shari'ar musulunci ba ta tolerating ɗin duk wani abu da zai kawo mushkila, da zai kawo delay, da zai kawo cikas wajen tabbatar da adalci. To wannan shine abin da ya faru yau, har Allah ya sa gashi na fito na shaƙi iskar 'yanci, har nake hira da kai daga ƙasar
Kibla FM United States.
Gudunmuwa da ta bayar, kusan ma zama ta yi kallo, ta naɗe hannuwanta, ta ce an ba ta umarni kada ta shiga. Ba mu san waye ba ta umarni ba, ba mu san kuma don me yasa aka ba ta wannan umarni ba. Yasa ma yanzu ma nake gaya wa duniya cewa ni na fita daga wannan ƙungiya ta NBA Kano, ni yanzu ba memban ta bane. Ko practicing fee da zan biya na wannan shekara ba zan biya shi tare da amfani da shi ainihin court na NBA Kano branch ba. Wannan shine abin da nake so a sani, don ni a wajena ba ta da wani amfani, ba ta da wani kataɓis, ba ta da wani tasiri. Tunda ya za a yi a ce ƙungiya, tunda su suka ce at once aka yi calling ɗinka to bar, you are automatically a member of NBA. To har idan haka ne, to me yasa ba za ta shigo ta yi tsayin daka ba? Yanzu wannan abin da ya faru a ni da a Lagos ya faru, Da a Kaduna ya faru, da a Port Harcourt ya faru, wallahi ba zan yi kwana 3 a gidan kurkuku ba. Amma yanzu gashi a Kano sai da na kwana 49. Ina NBA din take? Me take yi? Bayan an ce duk lauya once aka yi call din shi, aka yi call ɗinsa to bar, is automatically a member. Amma gashi abu ya faru, sai lauyoyi ne guda biyu kawai suka tsaya against all odds, suka shiga suka fita, suka ga Allah cikin ikonsa na fito daga wannan kurkuku. Amma ita NBA ba abin da ta yi, ta zama kyanwan lami, ta zama 'yar amshin shata. Kuma nan gaba ma za a sake zaɓe, muna kira ga lauyoyi, waɗannan shugabanni na NBA Kano branch ba su da wani amfani, babu wani abu da za su musu, su fita daga lamarinsu. Idan an so sake zaɓe da za a yi kwanan nan, su watsar da su, su sabon zubi, su zaɓi shugabannin da za su musu amfani, da za su taimake su in sun shiga matsala, da za su tallafa musu. Idan ka ga ƙungiyar ce ta samun kuɗi, idan kaga tana ta da shekarar wuya, magana ce na abin da su za su samu. Amma issue na welfare na 'ya'yanta, issue na ta taimaki 'ya'yanta idan sun shiga matsala, babu. Shi yasa na gaya ma ni ban san da wata ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano ba. Idan akwai ta ma, ta zama kyanwan lami, ta zama yar amshin shata, ta zama tsoro ake bata, ta zama kurjini ake bata. Wannan shi ne. Kuma daga yau na fita daga wannan ƙungiya, ni ba ɗan ƙungiyar ba ne, kamar yadda tsarin mulki sashe na 40 ya bani dama cewa zan iya associating, zan iya kuma dissociating, zan iya shiga duk ƙungiyar da nake so, zan iya fita daga cikin duk ƙungiyar da nake so. Tunda na zama lauya, idan na tashi biyan practicing fee ɗina, idan na ɗauko ma ainihin teller ɗin, zaka ga Kano NBA Kano Branch Court nake amfani da shi. Kuma idan an biya kuɗin nan zuwa account na Supreme Court, Supreme Court kashi 10 take ɗaukar ta rarraba wa ragowar ƙungiyoyi. Kaga ina ba da gudunmawa, kuɗi na yana shiga, amma gashi ibtila'i ya same ni, jarabta ta same ni, abu mara daɗi ya same ni, sun isa shiga, sun zira ido, sun rufe idon su, sun yi naɗa hannayensu. In mutuwa zan yi ma, sai dai na mutu a gidan kurkuku, su babu ruwansu, babu abin da ya shafe su. To idan haka ne kwa, sai mu ce ba su da wani amfani, ba su da wani kataɓus. Ya kamata zaɓe da za a yi na nan gaba na NBA, lauyoyi su haɗu su fatali da su, su watsar da su, su sabon zubi. Wannan shine abin da nake so na kira lauyoyi su tsaya tsayin daka, su ga zaɓen da za a yi sun zaɓi za su kare musu daraja, za su taimake su a lokacin da suka shiga matsala. Saboda haka NBA Kano branch babu wani abu da ta yi, babu wani tallafi da ta yi, babu wata gudunmuwa da ta bayar, babu abin da ta yi. Wayannan lauyoyi biyu da na faɗa su ne Allah ya taimake ni da su, suka taimake ni, suka gamsar da kotu, kotu ta ba da beli na. Iskar yanci an muke hira da kai, Malam Fuad. Dole mu gode wa Barista AA Sani, dole mu gode wa Barista Yusuf Abdul Fage. Su suka yi komai, su suka tsaya, su suka yi komai. Allah ya taimaka na fito daga gidan kurkuku. Amma NBA ba abin da ta yi, ta zama kyanwan lami, ta zama matsoraciya, ta zama umarni ake bata, bata da wani amfani, bata da wani amfani, bata da wani amfani.
Gashi yanzu Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Da kuke sauraron mu on Cable FM a wannan lokaci, suna na Fuad Umar, a Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage radiyallahu ta'ala anhu shi ke magana da mu kai tsaye. Wani ya rubuta yanzu da ya ce mu kira first name shi kawai, sunan shi Mubarak, yana rubutowa daga Kano State, Nigeria. Ya ce wai yana saurara wannan shirin ga, shi bai san barrister personally ba, amma shi kuma member ne na wannan organization da yake faɗi wannan, wai wannan ƙungiya MBN daga wato Kano, NBA daga Kano, wai tana buƙatar reform. Wai maganar shi nan haka ne, wai tana buƙatar reform. In dai lauyoyi suna cikin ƙungiya, shi zamana sun yi su samu iri wanga jarabta a sa su kiri wannan legal wato situation, sai ba su su taimaka musu su zo su stand for their right, wai then there's no need for such an organization. Wai ana buƙatar reform. Na san internally da kuma mutanen da yake suna saulara da suke belong to wannan ƙungiyar nan sun raise wannan discussion nan. Barrister, yanzu ga Na'am.
Malam Fuad. Ina jin ka.
Na'am, na ce to yanzu Yanzu gashi nan, tun da ka soma Bayani game da wannan matsalan, ka yi maganganu da dama, episode daban-daban.
Tambaya ta gaba.
A kaman adadin nawa ne ka yi a episodes nan? Sa'an nan kuma kamar ya samu wani break, ya samu wani break wurin nan, ya stabilize yanzu, ya stabilize. Na barrister, na ce wannan episode bayanin da na binciken da ka yi, ka yi bayani episode da dama, adadi kaman kusan nawa ka yi? Sa'an nan kuma nawa kuma ke gaba yana zuwa? Domin da alama dai kai ba irin mutum da yake ana girgiza ka da wani ban tsoro sai ka daure baki ka bar magana ba. Ina ce gaskiyan da ke bakinka za ka ci gaba kana fadiwa. Adadin shirin da ka yin nawa ne, sannan nawa kuma ke gaba da ya kamata mutane to expect? Ko da yake mun san kaman gaba she Allah, amma in dai da ikon Allah da yawancin rai kana da niyya ka ci gaba ka ta wato wannan bayanin nan. Bismillah, kai muna bayani, barrister.
To, Malam Fuad, kamar da ka sani, shi wannan program da na yi, na yi wata 4 ina gudanar da shi. Kuma zuwa yanzu na yi ƙwaya 13. Dama guda 17 na tsara zan yi. Yanzu na yi guda 13, saura guda huɗu. To, kamar yadda aka sani, abinda nake akwai matsala, wato al'umma sun kasa gane wannan shari'a da ake yi da ni har na je gidan kurkuku gaba ɗaya ba ta da alaƙa da program ɗin da nake. Gaba ɗaya ba ta da alaƙa da issue na Malam Abdul Jabbar. Wannan shari'a daban, abin da aka muka je kotu a kansa daban, wanda ake shari'a da shi daban. Issue kuma na program da nake yi shi ma daban. Saboda haka abu ne guda biyu. Ba su da alaƙa kuma ba su haɗu ba. Saboda na fuskanci mutane suna alaƙanta su. Abin da ya sa aka muka je kotu har aka kai ni gidan kurkuku ba bai kuma shafi wannan rigima ta Malam Abdul Jabbar da su wayannan malamai wanda ba su kai cikin cokali a jihar Kano ba. Shi yasa nake son in bambance wa mutane, saboda na fuskanci ana haɗe abin ne. Abu ne guda biyu. Wancan shari'ar daban, wannan program da nake yi shi ma daban. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, na ɗau wata 4 ina gudanar da wannan program ɗin. Abinda ya faru, su waɗanda suke kamar makiya da sauransu sun yi ta tunanin wasu ne suka ɗaure min gindi nake yin wannan program ɗin, wasu ne suke bani kuɗaɗe nake yin wannan program ɗin. Suka tsaya suka yi bincike sosai, don har account ɗina an je an bincika an ga babu ko sisi. Aka tabbatar da cewa wannan program ɗin ba wasu ba ne suke sani, ba wasu ba ne suka ɗaure min gindi, Allah ne ya sa ni ne wannan program kuma shine yake biya na. Wanda Allah cikin ikonsa da hikimarsa, kai Allah hikima ce da shi. Wato da Allah ya so ya bayyana gaskiya, ya fito da gaskiya, sai bai kaddara wani hanshakin malami ne zai yi wannan jihadi da nai ba. Saboda da wani hanshakin malami ne zai yi wannan jihadin, to za a yi mai barazana, za a rufe masallacinsa, za a rufe makarantarsa, saboda haka zai yi shiru. Sai Allah ya kaddara ba wani hanshakin attajiri ko wani hanshakin ɗan kasuwa ko wani bijimin mai kuɗi shi ya Allah ya kaddara zai wannan program ba. Dan da shi ne zai yi, za a yi barazana, za a rufe mai kamfanoni, za a ninka mai haraji, za a taso bai biya harajin shekara 10 ba sai ya biya, dole ya ja bakinsa ya shiru. Sai Allah ya kaddara ni talaka jahili wa gairuhum, ni Allah ya kaddara zan yi wannan program din, saboda babu wani barazana da za a yi na a ce za a rufe min masallaci, babu barazana da za a rufe
Babu.
Azi, babu barazana da za a rufe min kamfani, babu barazana da za a mun ta biyan haraji. Sai Allah ya zaɓe ni a matsayina na talaka talak, na jahili, na wagairuhum, nake fito da wannan abu, aka rasa ta inda za a yi magani na a hana ni wannan program. Wanda na faɗa, ni har yanzu bana zargin gwamnati, bana zargin mai girma gwamna. Wasu mutane ne, wani clique ne wanda suna nan ba su kai cikin cokali ba, su ne duk suke aiwatar da waɗannan abubuwa marasa daɗi na ganin dole sai an hana wannan program ɗin. To sai Allah ya zaɓe ni na fara wannan program na ɗaya, na na biyu, na na uku, har na 13. Wanda na faɗa, da a ce ina taɓa mai girma gwamna ko ina taɓa gwamnatinsa ko ina zargin mai girma gwamna ko ina zargin gwamnatinsa, Da sanda ne program na ɗaya ba zan na biyu ba, da sanda ne na biyu ba zan na uku ba. Amma gwamnati da ta fuskanci ita ma wato wannan lamari a baibai aka bata, kuma ita ma tana bin wannan program ɗina. Duk wani mutum da ka sani a Najeriya, babba da yaro, talaka da mai kuɗi, kowa da ka sani yana bin wannan program ɗin. Mutanen da suke bin program ɗin nan nawa sun fi mutum miliyan 100. Waɗanda suka samu waraka a wannan program da nake na musulman duniya, wallahi sun fi mutum miliyan 100. Warakar da program ɗin nan ya haifar, wallahi ba za ta misalci ba. Sauƙin da program ɗin nan ya haifar, wallahi ba zai misalci ba. Shi yasa aka zo aka yi ta bincike, aka yi ta bincike a ga suwaye suke ɗaure min gindi nake, suwaye suke sa ni, suwaye suke bani kuɗi. Aka duba account ɗina aka ga babu ko sisi, aka tabbatar dai Allah ne ya sa ni kuma shi ne yake biya na. Saboda haka shi yasa a nan ma dole mu yi wa Allah godiya, dole mu yi wa Allah godiya, kuma dole mu yi wa Allah godiya. To kamar yadda kai tambaya, a wata 4n nan da na ina gudanar da program kan Julai zuwa watan Nuwamba, na yi program guda 13. Kuma kamar yadda na faɗa, program na farko na yi shi mai taken "Shin da gaske Malam Abdul ya zagi Annabi?" Na biyu, "Shin da gaske shi ma Malam Abdul ya zagi Annabi, A and B and C?" Sai na yi na uku, "Shin da gaske Malam Abdul ya zagi Annabi?" Kaga daga na ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku tambaya ce. Sai na yi na huɗu mai taken "Ta tabbata Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara bai wa Annabi kalaman ɓatanci ba." Ne na biyar mai taken "Ta ƙara tabbata Malam Abdul Jabbar bai wa Annabi kalaman ɓatanci ba." Sai ne na shida mai taken "Kifi na ganin ku masu jajayar koma." Sai ne na bakwai mai taken "Me kuma ya rage?" Na yi na takwas mai taken "Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata." Ne na tara mai taken "Ihu bayan hari." Ne na 10 mai taken "Ribar kafa." Ne na 11 mai taken "An fake da guzuma ana harbin karsana." Ne na 12 mai taken "Komai nisan jifa." Sannan sai ne na 13, wanda shine wanda daga shine aka kama ni aka kai ni gidan kurkuku, mai taken "Kadangaren bakin tulu, a bakka ka ɓata ruwa, a kar ka a kar tulu." Ko nan su ne guda 13 da na yi. Saura guda huɗu da suka rage wanda ban ba shine akwai "Ramin ƙarya", akwai "Sara da sassaƙa", akwai "Duk girman gona", sannan sai na ƙarshe mai taken "Faɗan ƙarshe." Wannan su ne program guda 13 da aka yi da kuma guda huɗu da ya rage. Kuma kamar yadda aka sani, shari'a da muke a gaban kotu bai shafi program da nake ba, shari'ar da muke a gaban kotu bai shafi wannan dambarwa ta Malam Abdul ba. Shi yasa Allah cikin ikonsa ga
Kibla FM.
Idan muka huta, muka samu nutsuwa, aka murmure sosai, in Allah ya yarda za mu ga yiwuwar mu zo mu ga ta yaya ya kamata mu ƙarasa ragowar program ɗin nan guda huɗu. Kuma kamar yadda na faɗa, har yanzu sashe na 39 ƙaramin sashe na 1 na Constitution na Najeriya yana nan, sashe na 1 ƙaramin sashe na 1 yana nan, sashe na 1 ƙaramin sashe na 3 yana nan. Tsarin mulkin Najeriya yana nan kuma yana aiki akan kowa, yana aiki akan kowace hukuma. Ya ba wa kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, sai dai shi wannan yanci akwai abubuwan guda huɗu da bai yadda ai ba. Duk abin da zaka ya zamana is not defamatory, ya zamana is not obscene, ya zamana ba sedition ba ne, ya zamana kuma is not contempt of court. To once mutum ya kiyaye waɗannan abubuwa guda hudun, he is covered. Kuma Allah cikin ikonsa, tun da na fara program ɗin nan nawa, na kiyaye waɗannan abubuwa, na kiyaye su. Shi yasa Allah ya bawa program ɗin tsawon rai, aka yi har wata 4 ana yi, ba a samu wata matsala ba, ba a samu wata mushkila ba. Saboda a matsayina na lauya na san abin da doka ta ce gashi, na san kuma abin da ta ce kada a yi. Shi yasa na ringa kiyayewa. Allah ya taimaka aka yi wannan program, an yi guda 13, saura guda huɗu ya rage. Allah cikin ikonsa kuma an murmure, an huta sosai, za mu ga yiwuwar ta yadda ya kamata mu dawo mu ci gaba da wannan program ɗin mu ƙarasa cikin ikon Allah. Wannan shine Malam.
Awesome. Excellent. Kuna sauraron mun Cable FM, suna na Fuad Umar.
Website na Cable FM shine www.cablefm.com. An mutum kawo shirinmu na jiya, na shekaran jiya, satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku log on ku access wannan resources na. Ga wato final question, wannan kuma ya shige ma mutane duhu. The Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage shi ke tare da mu. Barrister, kafin a tafi daga kurkuku, muna da labari, ko in ce mun ji kai ka je ka buɗe wani case, ka file wani wato complaint against certain individuals, wasu mutane. Cikinsu akwai Bakari wato Mikailu, Bakari Mikailu da wasu mutane. Menene update game da wannan karan da ka kai kuma akan wannan mutanen nan bayan an kare wannan wato mukabalan nan? Ka tafi da wannan kara, an ji shuru. Menene the update? Ko dai an wurgi da wannan magana ne? Me ke cikin? Kai muna bayani. Go ahead, barrister.
To Malam Fuad, wannan tambayar tana da mahimmanci. Kamar yadda musulman duniya suka sani, mun shigar da waɗanda suka zauna, suka tsara, suka shirya, suka yi directing, suka yi controlling, suka yi budgeting, suka yi coordinating na duk wannan rigimar da ake tsakanin Malam Abdul Jabbar da su waɗannan malamai waɗanda ba su kai cikin cokali ba. Allah cikin ikonsa, bayan bai gaskiya ta bayyana, Allah ya bayyana waɗanda suka yi, mun ɗaura gaba na cewa za a biwa al'umman musulman duniya hakkinsu na ɓata musu rai da aka yi, na tayar da hankalinsu da aka yi, na sawa jininsu da ya hau, na raba aure da ya rabu, wasu sun rasa rayukansu, wasu sun rasa aikinsu, zumunci ya lalace, abubuwa marasa daɗi sun faru a al'umman musulmai sakamakon wannan audio clip ɗin na minti 25 da aka kai wa gwamna, aka sa a wajen muƙabala, aka gaya wa duniyar musulmai cewa gashi Abdul ya yi wa Annabi kalaman ɓatanci. Bayan gaskiya ta bayyana, Allah ya tona asiri, an ga waɗanda suka yi wannan abubuwan, al'umman musulmai suka yi rubutu suka
Na muna ji, suka yi rubutu.
Shi ma Malam Abdul Jabbar ya ba da umarni shi ma a bi masa wannan haƙƙi. Muka rubuta, muka kai wa kwamishinan 'yan sanda, aka karɓi wannan ƙorafi, aka sa hannu. Muka kai wa AIG Zone 1 Kano, aka karɓa, aka sa hannu. Muka kai wa ainihin Inspector General of Police, shi ma a matsayin kwafi. To a lokacin da muka kai wannan ƙorafi, an kira mu daga State CID, mun zauna da manya-manyan 'yan sanda na wannan sashe na CIID. Mun zauna, an tattauna, an tsaida matsaya cewa za a ci gaba da bincike akan wannan korafin namu. Once aka yi establishing abin da ake cewa prima facie case, za a fara gayyato su waɗannan mutum shidan da muka yi korafi a kansu, za a fara bincike, sannan a yi abin da ya dace. Sai muka tsaya a matsaya cewa idan ya zama na wannan korafin da muka kai akwai ɗan wani ɓurɓushi a cikinsa wanda yana gaban shari'ar da ake yi ta shi Malam Abdul Jabbar, to petition ɗinmu ko complaint ɗinmu zai zamana wato stand still, wato za a ɗan tsayar da shi har sai an ga abin da shari'a za ta yi. Idan daga ƙarshe kotun Sarki Yola ta sallami Malam Abdul Jabbar, ta ce bata same shi da laifi ba, to wannan ƙorafin namu zai fara aiki. Idan kuma hukumar 'yan sanda suka gama bincikensu, suka tabbatar korafin da muka shigar ba shi da alaƙa da wannan shari'a da ake a gaban mai girma mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, to za su fara bincike, za su fara gayyato waɗanda aka kai wannan korafi a kansu, a fara bincike. Wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano tuntuni a satin da aka kai wannan complaint din, a satin ya assigning din IPO, investigation police officer na wannan case din, kuma mun zauna da shi har sau biyu. Kuma yanzu Allah abu ɗaya daga cikin waɗanda muka kai wannan ƙara, Allah cikin ikonsa ya karɓi abinsa, wato Malam Mas'ud Hotoro, wanda muna gidan kurkuku muka ji wannan labari mara daɗi, labari mai tayar da hankali, labari wanda ba mu ji daɗinsa ba a gidan kurkuku. Babban malami irin wannan, Allah ya ƙaddara an yi asararsa, wanda mun yi addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sa Annabi ya san da zuwansa, Allah ya sa aljanna ce makomansa. To Malam Fuad, kaga duniya kenan, kaga duniya kenan.
Kusan mutuwar bawan Allah nan fa, duk fa mai hankali fa ya fa gane fa aya ce fa Allah ya saukar fa. Da a gama abun da ya mutuwa za a yi a tafi, inna rabbaka labil mirsad. Duk abin da za a yi a nan a yi, za a je can za a same shi, sai an sake wata shari'a. Kaga dai ana tsakiyar wannan abun, yana ɗaya daga cikin wanda muka kai ƙara, yana ɗaya daga cikin wanda ake ta wannan ta taɓurzar da shi. Ashe shi bai san ma lokacinsa ya ƙare ba, bai san dab yake da ya bar duniya ba. To mutuwar Malam Mas'ud Mas'ud Hotoro, duk mai hankali, duk wanda ya san abin da yake, wallahi tallahi aya ce Allah ya saukar akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Idan za mu shiga taitayin mu, mu shiga. Idan za mu yi gaskiya mu yi, in za mu yi adalci mu yi, in kuma ba za mu yi ba, Allah yana nan baya bacci baya gyangyaɗi, yana nan yana jiran kowa a madakata. Saboda haka Malam Mas'ud Mas'ud Hotoro mutumin kirki, mutumin kirki, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai. Saboda haka yanzu wajibi ne mu sake rubuta wani abu da ake cewa expansion of shi name na shi Mas'ud Mas'ud Hotoro daga wajen zuwa wajen shi kwamishinan 'yan sanda, a cire sunan shi tunda Allah ya karɓi abinsa. Yanzu ya zama na wanda aka kai ƙorafi mutum guda Hotoro, Allah ya yafe mai zunubansa, Allah ya sa annabi ya san da zuwan shi, Allah ya ji kansa, Allah ya ba iyalansa wannan juriya ta rashi da suka yi. Wallahi ba mu ji daɗin rashin shi wannan bijimin malami da muka yi ba. Allah ya gafarta mai, Allah ya haskaka kabarinsa. Duk kuma mu ya kamata mu shiga taitayen mu, mu nutsu, mu san me muke yi. Allah yana kallo, yana kuma ji, baya bacci, baya gyangyaɗi, kuma wallahi za a mutu, za a je wajensa, za a tarar da shi, kuma za a yi duk abin da aka yi a nan sai an dawo da shi a can. To wannan shine yanzu abin da yake, za mu sake rubuta buƙata na a zare sunan shi Mas'ud Mas'ud Hotoro marigayi, a cire tunda Allah ya karɓi abinsa. Yanzu ya zama na wanda muka yi korafi a kansa mutum biyar ne. To wannan shine halin da ake ciki dangane da shi wannan complaint, Malam Fuad.
Excellent, mun gode maka ƙwarai, wato Barrister Hashim Hussein Hashim Fage radiyallahu ta'ala anhu shike tare da mu. Wannan barrister wato yana da ƙarfi, kuma Allah ya bashi thick skin. Mutum ne da yake an kai shi kurkuku, kuma in aka tafi da mutum kurkuku kuma a emun da so da yawa ne shine a je a kashe maka spiritinka, karfinka ya ragu. Amma kun ganga wannan bawan Allah yana tare da wannan ƙarfin shi nan, yana tare da ƙarfin shi, sannan kuma boldness shi yana nan yanda yake intact, a shirye yake ya ci gaba da fadan gaskiya. Barrister, Qibla FM godiya muke ƙwarai da ka samu lokaci. Na'am.
Kafin ka rufe, za mu yi tuya mu manta da albasa.
Na'am.
Mun yi godiya, ba mu yi godiya ga jami'an gidan kurkuku da ke Kurmawa Kano ba.
Na'am.
Kusan yadda aka karɓe ni, aka girmama ni, aka bani daraja a matsayina na lauya. Wallahi ba abin da zan ce wa shugabannin gidan kurkuku na Kurmawa sai godiya. Tun daga kan DC zuwa 2IC zuwa chief zuwa ainihin shi yard master. Wallahi an karrama ni, an girmama ni, an bani daraja. Kuma ma'aikata na gidan kurkuku na da ke Kurmawa, wato na fuskanci ma'aikata ne they are social and friendly. Har na je dai kwana 49 nan, har na dawo, banga sun ɗau tsintsiya sun daki wani, banga sun zagi wani ba, banga sun ci mutuncin wani ba. Wanda wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya burge ni ga zuwa na gidan kurkuku. Saboda haka dole da godiya ga su ainihin ma'aikata tun daga kan ofis ɗin DC har zuwa kan yard master, da ma'aikata da suke record office, da ma'aikata da suke nan welfare, da ma'aikata da suke nan reception. Kullum idan muka haɗu sai dai su ta addu'a, suna ta ba mu haƙuri cewa komai zai wuce, jarabta ce. Wallahi wannan abu zama da ne na kwana 49 a nan gidan kurkuku da yake Kurmawa, ma'aikatansu tun daga kan masu gadi har na sama, lamarin nasu ya burge ni, yadda suke tafiyar da 'yan firzina ba tare da musgunawa ba, ba tare da zagi ba, ba tare da duka ba, ba tare da musu wani abu wanda bai kamata ba. Kullum hankalinsu yana kan 'yan firzina. Kuwa usually idan aka shigo da mutum mai daraja Suna ba shi wannan darajar tashi, suna ba shi wannan kimar tashi. To ina ɗaya daga cikin mutanen da aka karrama ni a gidan nan, aka ba ni kima. Ina godiya ga shi DC na kurkuku ta Kurmawa, ina godiya ga shi 2IC na kurkuku na Kurmawa, ina godiya ga shi chief na kurkuku na Kurmawa, ina godiya da shi ainihin yard master da duk ma'aikatan da suke wato welfare office, da ma'aikatan da suke record office, da ma'aikatan da suke ainihin na reception. Ina miƙa wannan godiya a madadina da 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, mun gode da wannan karamci da aka mana. Mun gode, mun gode da yadda na ga ake mutunta 'yan prisoner, ake bin su sannu a hankali, ba duka, ba zagi, ba musgunawa. Kuma wannan ya sa har na fara rubuta littafi, Malam Fuad, ka san ba za mu je mu fito haka ba. Na fara rubuta littafi suna A Politico Religious Prisoner. Kwanan nan shi ma littafin na fara rubuta shi, na yi pre-writing a can gidan kurkuku. Yanzu zan yi writing, zan yi rewriting. Kusan wasu abubuwan da muka tattauna a nan duk za su fito a cikin littafin, da ma waɗanda ban faɗa ba. Saboda haka wannan shine na ce za mu tuya mu manta da albasa, bai mai wa jami'an gidan kurkuku na Kurmawa godiya ba gaba ɗayansu. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci.
Masha Allah.
Wannan shine, Malam.
Awesome. Barrister Kibla FM, muna maka godiya ƙwarai da ka samu lokaci ka zo ka engage mutan duniya. Ga sunan gaisuwa na fitowa cikin ƙasar mu USA. Akwai wata baiwar Allah, ita kadai ta rubuto sako kusan 100, tana ta wa abu ɗaya da ire-irenta da yawa. Ita tana ta cewa wai "Welcome back, may God bless you" to Barrister Hussein Hashim. Tana mika wannan gaisuwan. Sannan kuma ta ce ga wato wata sister ta kuma da ita kuma wasunanta Lamis akan ta rubuta. To ita kuma ta ce tana maka godiya. Gashi nan kuma daga Toronto, Canada, Abubakar yana saurara, ya ce wai good wai mai good luck, thank you, Barrister Hashim. Waɗanda suke saulara kuma ta ɓangaren social media, ga suna rubuto maka sako. In summary, duka godiya suke da fatan alheri. Ga wasu suna South America, wasu na Canada, wasu na Europe, wasu na Asia, wasu na Africa. Gashi na duniya an saulara wannan shirin kanga da muka yi da kawun Kibla FM, suna maka godiya. Mu muna ce maka thank you so much. Muna look forward to having more discussions and conversation with you, Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fagge, Kano State, Nigeria. With that, Barrister, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Malam Fuad, ina godiya da bani. Kai ma Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya sada ka da Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara maka lafiya da imani da tsawon rai bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Na gode.
Awesome! Kun ji wannan bawan Allah nan ya zo mu engage, mu yi tattaunawa da shi, kuma maganan ya yi very open, very interesting, kuma ya samu wani experience da yake bai mantuwa da shi, yana tare da shi kuma yana nan da ƙarfin shi. Tiko Allah zai ci gaba yana wato reveal wannan gasken da yake fitowa da su cikin binciken shi. Kibla FM kuma ƙofa na abude, duk lokacin da muka samu dama da shi kuma ya samu dama, za mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, and I hope dukan ku have a good morning, good afternoon, good night. Da ce muku salam.